Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad. A yau insha Allahu Rabbi filin shawarwari muke. A filin shawarwarinmu na yau shine in Allah da za mu ba da shawarwari wa mutanenmu traders da suke cikin wannan forum ɗin namu, ko in ce cikin wannan YouTube channel ɗin namu. Shawarwarin da zan ba mu a nan shine a duk yanda za a yi as a trader, sunanka trader ko kuma in ce beginner, ka fara trading, ya kamata ka san cewar dole za ka sa wa kanka rules guda biyu. Wa'annan rules guda biyun da wanne da wanne ne? Rules ɗin nan guda biyu shine ka sani cewa duk inda za ka yi trading, ko a ina ne, ka tabbatar da ka saka abin da ake cewa stop loss. Ka tabbatar da ka saka abin da ake cewa stop loss. Abin da ya sa kullum za a ji ina yawan magana akan stop loss, stop loss, ba wani abu bane sai saboda na san shi ne zai dinga maka protecting capital ɗinka, account ɗinka. Matuƙar za ka dinga trading baka da stop loss a account ɗinka, in sha Allahu Rabbi wata rana za ka iya nema account ɗin naka ka rasa. Idan kuwa kana trading kana protecting account ɗinka, ba sai kana da kuɗi da yawa ba. Matuƙar za ka dinga neman riba ba wata mai yawa ba kuma ka iya protecting account ɗinka, kana sa masa wannan stop loss, in sha Allahu Rabbi za ka ga kana gaining. Sannan a dinga sa wa trade take profit. Wasu ma again beginners ɗin suna yin trading ba sa sa take profit. Babu yadda za a yi ka ga forex trader wanda ya san abin da yake kuma yake trading a forex ya zo kawai ya buɗe maka order ba stop loss ba take profit ya tafi ya ce ma ai wai yana kallo, in ya ga profit zai fita, in ya ga loss zai fita. Wannan ba hujja ba ce ba. Yau shine magana da nake so mu tattauna. Wanda yau shine zuwansa channel ɗin nan na farko, ya daure ya je ya danna mana kalmar subscribe, ya danna mana ƙararrawar sanarwa, ya yi liking. Saboda danna hakan shine zai baka dama da mun yi bidiyo ka dinga gani. Wannan shine ɗan short bayani da zan yi yau insha Allahu Rabbi akan yadda za a dinga amfani da stop loss da take profit. Shi advantage ɗin stop loss shine zai dinga maka protecting capital ɗinka, ba zai dinga bari capital ɗinka yana lalacewa ba. Shi kuma advantage ɗin take profit, ko baka kusa, idan kasuwa ta je wani farashi wanda kake sa ran za a je, za ta already za ta sama profit ɗinka. Ko da ta yi bouncing back ta juyo, wani dalili ko event ko information ya sa ta juyo ta fasa, ta yi against wannan favor ɗin naka. To kaga akwai possibility mai ta riga ta ɗaukan maka take profit, baka ciki. Ta cire ka, profit ɗinka ya fita, baka cikin waɗanda za su yi loss. Wannan shine shawarwarin da nake so in ba mu a yau kuma nake so mu kalle su kuma mu ci gaba da amfani da su a matsayin mu na traders. Sai shawara ta gaba, a ko yaya ne kake a cikin wannan forum ɗin, ka dinga practicing. Practice make perfect. Ka dinga practicing, ka tambaye ni, na ce muku I'm free. Ina sa number wayata kamar yadda na faɗa muku a description, 08100499432, 08100499432. Ina sa number na a description ba don komai ba sai saboda akwai waɗanda suna so za su buɗe account ba su san da broker da ya kamata su buɗe account ba. Akwai waɗanda suna so za su yi abin nan, me suna abin, suna so za su fara trading ba su san da ya za su fara trading ba. To saboda haka akwai abubuwa da yawa da muke da buƙatar mu sani. To amma ba zai yiwu kawai kallon YouTube channel ya sa ka san wasu abubuwan ba. Dole sai kana ɗan magana, kana tambaya ta WhatsApp, yaya abin yake, ya abu yake. Ana ɗan guiding ɗinka sai ka ga cewar ka zo ka wuce wurin duk ka san abubuwa da yawa. To ni wannan shine a bidiyo ɗin da zan yi a yau kuma shine shawarwarin da zan ba mu as a trader. Sannan kuma na gaya mana mu dage, mu dage, mu jajirce, wannan business ne. Sannan mutanen da suke cikin YouTube channel ɗin nan, ku dinga wa 'yan uwanku da abokan arziki share. Mata, maza, a dinga musu sharing suna ganin me ake yi. To za su yi benefiting wata ran. Su ma za su shigo tsarin, za su shiga business ɗin, za su riƙe kansu. Wannan business ne da za ka tsaya da ƙafarka. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya dacar da mu. A ci gaba da danna kalmar subscribe don a samu ƙarfin gwiwan ci gaba da ya tura muku videos. Sannan kuma a ci gaba da jajircewa wajen kallon bidiyo ɗin saboda na gaya muku zai guiding ɗinka wajen sanin me za ka yi as a beginner a forex trading kafin nan gaba mu zo ma mu wuce limit ɗin beginner ɗin mu shiga a abin da ake cewa Advance, sannan kuma mu zo mu wuce cikin professional. Saboda haka sai mu dage mu yi ta haƙuri. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya datar da mu. Daga naku Abdul Jabbar Sani Muhammad. Na gode, Allah ya ba mu sa'a.